Salam salam.
Assalamu alaikum. A'a. A'a.
A'a. Hajiya Sa'a, lafiya na ji kina wannan sambatun haka? Lafiya Hajiya Sa'a na ji kina wannan sambatun?
Ba za ki gane ba ne. Amma kin san me?
A'a.
An gani nan ki ga?
Menene? Eh?
Kai.
Bari. Na shiga uku. Ke kan waye baki irin wannan kuɗin?
Kai? Mijina.
1 million? Ke kan ina kika samu wannan kuɗin?
Wurin mijina.
Mijinki. Karɓa kai saba ma hannu. Wannan matsalolin ina yake da kuɗin da zai baki?
Wato akwai wata mata da ake cewa Ruwa Biyu. Mai boka mai malam. Idan kika je wurin kika gaya mata matsalar ki ta ƙare, dan gurin ta naje na kai kuka na ta ku share min hawaye na.
Dan Allah wace ce Ruwa Biyu?
Ruwa Biyu mace ce da take aiki da malamai. Ga boka ga malam. Wanda kika zaɓa da shi zaki aiki. Idan kika ce kina son malami shi zai miki, in boka ne ma haka. To in gaya miki shi na je na same ta aka yi min aiki. Shikenan.
Ki taimake ni dan ya Rasulillahi, wace ce Ruwa Biyu?
Ai ni zan ba ku labarin Ruwa Biyu.
Wace ce Ruwa Biyu?
Ni ce Ruwa Biyu, mai boka mai malam.
Yar halakkin ki ambato. Yar halakkin ki ambato. Manya ɗiban fari. To akwai da kuma an tashi da uku.
Ga dukkan alamu dai an dace.
Kanga, ba zan ce komai ba, amma ungwana.
To.
Ina masa magana kuɗin da rawan jiki. Kawai na ga ya ɗauki waya aka fara haka. Sai transaction. Sai ji nake ɗilim.
Lalle. Hello malam. Wayan ba za ka iya haƙuri ba, ga mata nan kamar jamfa a Jos, ka je ka nema mana. To me aka yi wata matsiyaciyar 100,000 ka? Da Allah kakka takura min, kakka dame ni. Haba.
Hadari markan duniya. Sa gaban ki inda kike so. Ruwa Biyu kina wahalar da maza.
To ai dole. Malamai na sun tsaya min. Ga wuridi, ga laƙani, ga zazzafar addu'a.
Gaskiya ne wannan.
To Hajiya Ruwa Biyu, ma a taimaka mana don muna da matsala kuma ba mu da yadda za mu yi.
Musamman ma ni da jina yake hawa akan namiji. Ni ba ni da base.
To, ka ce kakanmu ta yanke saƙa tunda dai mun yi gamo da Ruwa Biyu. To Allah ya sa mu cikin addu'arta.
Yanzu dai sauri nake yi. Amma gobe za ku zo mu zauna? Saboda wallahi a duk inda na ji mace ‘yar uwata tana cikin matsala, ba na iya kwanciyar hankali sai na mata wannan solving ɗin problem ɗin nata.
Ta waje na san ki.
Ni ce Ruwa Biyun mata mai share musu hawaye. Ni ce Ruwa Biyu mai buhu-buhun malamai.
Sai dai in ba da labari.
To ba komai.
To shi kenan, sai mun yi magana. Na san zance ne ke cin ki. To za ki ci. Gobe shiryawa za ku yi gaba ɗaya sai mu je mu same ta. Dan na san duk abin da kuke buƙata mai sauƙi ne. Kin ga alama daga wurina. Fita ba sai na tambaya ba ne yanzu ba ruwa na.
Ki taimake ni. Ki kai ni.
Zan kai.
Kin kan san matsalata.
Zan kai.
To.
Ita addu'ar wannan istihara idan za ka yi ta, ba a ce ka yi ta a tahiya ba. Lafazin hadisin bai ce ka yi ta a tahiya ba, bai ce ka yi ta a sujjada ba. Amma yin addu'a a tahiya ko yin addu'a a sujjada, wannan wasu wurare ne da Allah Ubangiji yake saurin amsa addu'a ta mutum. Duk a al'amuranka idan kai shawara da mutanen kirki, kai azama cikin ƙudurin aniya, to babu ko shakka tabbas Ubangiji a cikin al'amuranka zai sa ba za ka yi nadama ba. An fahimci zancen ko?
Shin akramakallahu, zan iya gani ne a mafarki ko zan iya ba da kuɗi a min istiharar?
Idan kai istihara, kamar da ya tabbata a cikin hadisi, in kai wannan istiharar babu maganar ka ga wani abu a mafarki, kuma ba za ka biya wani kuɗi ya yi maka ba. Abin da kake da buƙata, kai da kanka ne kai za ka yi istihara, ka nemi zaɓi ga Ubangiji cikin abubuwan da ka sa a gaba. To babu ko shakka, tabbas Ubangiji a cikin al'amuranka zai sa ba za ka yi nadama ba. An fahimci zancen ko?
Karamakallahu, a wani bigire ake addu'a?
Ita addu'ar wannan istihara, idan za ka yi ta, ba a ce ka yi ta a tahiya ba. Lafazin hadisin bai ce ka yi ta a tahiya ba, bai ce ka yi ta a sujjada ba. Amma yin addu'a a tahiya ko yin addu'a a sujjada, wannan wasu wurare ne da Allah Ubangiji yake saurin amsa addu'a ta mutum. An fahimci zancen ko? Mu koma karatunmu na jiya. Mun yi magana akan abin da ya shafi abubuwan da yake inganta sallah, wato ita sallah wali salati shuruɗu wujubi wa shuruɗu sihhati. Haka ne? Mun yi magana kan cewa ita sallah tana da sharaɗi na wajibci a dole a cikinta, tana da sharaɗi kuma na inganci a cikinta, wanda wayannan sharuɗan na inganci su ne suke inganta sallah. Na ce muku shuruɗu wujubin a sallah guda biyar ne, shuruɗu sihhati a sallah guda shida ne. Abubuwan da dole sai sun zo a sallah guda biyar ne, waɗanda kuma suka zama in an yi su sun inganta. A inda za a zama hali zai kama ba a yi su a sallah ba, to kuma sallar ta yiwu ko da ba su. Waɗannan su ake kira line off. Misali, kamar yadda samari irin wasu wanda hankulansu ba su karkato kan makaranta ba, in ka tambaye su su gaya maka line up na kowane team da yake buga bal, za su iya gaya maka. Mutum 11 wanda suke regular players za su gaya maka. Amma in ka tambaye su mene line up na sallar da suke yau da gobe wanda ya zama dole, wanda Allah Ubangiji zai tambaye su a ranar alkiyama, ba su sani ba. Shine wannan karatun da muka yi. Saboda ƙwarewar lokaci za mu tsaya iya nan. Idan Allah ya kai mu gobe muka zauna, za mu ɗora a ji menene shuruɗu wujubin ɗin su biyar ɗin, wa'inne ne a sallar, sannan kuma a ji shuruɗu sihhata ɗin guda shidan wa'inne ne. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
To gashi wannan. A abinci zaki barbaɗa masa. Yawwa, ki dinga ganewa.
Ba damuwa. Yawwa, wannan na abinci.
Yawwa, wannan kuma so uku zaki wanka da shi a rana. Wannan so uku a rana zaki wanka. Wannan kaɗan a abinci zaki barbaɗa masa.
To shikenan.
Sannan kuma wannan. To wannan da kika gan shi ya fi kowanne ƙarfi. Za ki samu 'yar turare ne ki haɗa da shi. Inda kika san yana zama nan za ki shafa a kai, ki tabbatar shi zai zauna a kai ba wani ba. Kin dai gane abin da nake nufi?
Na gane me kike nufi.
To shikenan. Daga ke hatta uwarsa da ubansa da duk wani ƴan uwansa ba sa gabansa sai ke da ƴan uwansa da ƴan uwanki.
Masha Allah. Ina yin ki ta wajena. To kin san me za a yi? Kin san an ce yaba kyauta tukuici. Yanzu kuma an koma komai transaction ake. Danna min account number ki.
Gashi.
Okay. Ai in gaya miki ruwa biyu. Dole ne ni in miki bajinta saboda abubuwan da kike min sai dai in ce Allah ya biya ki. Tun daga lokacin da na fara aiki da al'amuranki. In gaya miki mijina ya buɗe bakin aljihunsa kafafafafa ɗiba nake.
Amma na gaya miki na ji wayata ta yi motsi.
Sai yanda ne da shi wallahi tallahi.
To na gode Hajiya Sa'a. Sa'adatu sa'ar mata. Duk gidan da ba sa'a ba sa'a.
Haba ruwa biyu. Ai wannan ba komai ba ne. Ai kaɗan daga ciki kenan, ni halaccin da ta kai min ai ba abin da zan ce.
Saboda ki duba ki ga yadda mijina ya zama. Yanzu gaba ɗaya bakin aljihunsa a buɗe yake. Kamfata nake iyayen da nake so. Saboda haka ne wannan ba komai ba ne.
Hajiya Sa'adatu kenan. Wato su maza ai kamar ababen farauta ne, sai da tarko.
Mu ma ruwa biyu, don Allah a sa mu a hanya, mu ma mu dan samu abin nan mu sha nan ko?
To in banda abinki, ba gashi ina yi muku baje kolin kaya ba, ai kawai zaɓa zaki ki darje.
To gaskiya dai ni mijina yana son ya ƙara aure. Kuma wallahi tun yana matsiyacinsa nike tare da shi. Babu irin wulaƙancin da ba mu gani a gidan haya ba. Amma ni na juri zama da shi, ban ce mai mu rabu ba. Amma yanzu daga fara samun arziki kaɗan ya ce shi ya gani sai ya je ya ɗauko min tsinanniya ya auro ta matsayin kishiyata. Kuma wallahi tallahi idan na zauna matan nan tana shigowa dole a yi waje da ni. Kuma wallahi ni ma na samu labari waccan da zai aura sun shahara a gurin boka da malami. Ruwa biyu, mai boka mai malam. Ni dai na yadda da Allah, na yadda da ke. Na kawo kuka na a gare ki, dan Allah don Annabi ki taimake ni. Ni ban san ina zan je ba.
To ke kuma fa?
Ni babban matsala ta da mijina, tunda na zo gida baya kira na kuma baya zuwa inda nake. Ni shine babban matsala na.
To ni yanzu ruwa biyu gwara su suna ma da aure. Ni kuma babban babban matsalar tawa mashinshini wannan ba ni da shi.
Ikon Allah. Maza, maza, maza. To kun ji abin da nake gaya muku akan namiji ko? To yanzu zaɓi ya rage ga naku, ku zaɓa ko boka ko malam.
Boka. Ko ya kika gani?
Boka.
Ruwa biyu kenan. Mai boka mai malam.
Ai ni ce ruwa biyu, mai boka mai malam. Kowanne mutum yake so ya zaɓa ya tarci, duk abin da mutum yake so shi za a yi masa. Shi yasa sunan nawa haka. Ba wani maganan ɓoye-ɓoye.
Gaskiya ne. Ruwa biyu kenan. Mai boka mai malam. Ba ki da dama.
To ni Hajiya bari in tafi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Eh?
Salamu alaikum.
Ne?
Salamu alaikum.
Me kace?
Salamu alaikum.
Sallama ta uwa ka ce? Eh?
Malam, me ya zafi haka? Addu'a fa nema amincin Allah ya tabbata a gare ka.
Au, amincin Allah? Na nemi ka zo ka ce amincin Allah ya tabbata a gare ni? Na neme ka da haka? Eh? Ina nuna muku da kai da wannan malamin naku, ku dinka habaici? Hmm? Kuna habaici, kuna kafirta mu? Hmm? Ka je ka same shi ka gaya masa basir duk ya cinye duwawunsa saboda tsaba zama akan tabarma. Ko mu muna shanawa a kawo raƙumi, a kawo sa, a kawo abubuwa na jin daɗi, amma sai ga gidan rediyo ba waɗanda yake tsinewa sai mu. To ka je ka gaya masa da kai da shi sai ne maganin ku. Shashashan ba ka shige ka ba mu guri ba? Jahilan banza, jahilan wafi, ba abin da kuka sani sai sayanci. Wa qa'isan yada bil hawa idan take za ta barma. Ya dan magana nasira wa hayyada baka kagaran nan yanya sa sayyada yada. Allah sarki. Bi imuhum baka sai.
Yanzu Fa'izan, ina amfanin irin abin da kika yi mana saboda Allah? Yaya za a yi in je in karɓo kuɗin adashi, in zo in ajiye saboda mu riƙa ɗauka muna ɗan gutsura muna amfani da shi muna ɗan cancanawa, ki kwashe shi kuɗin gurin ki je ki kai gidan malami saboda Allah? Menene amfanin irin wannan?
Yanzu baba ya kike so? Ki duba tun da na zo gidan nan na kai kusan sati baya zuwa gurina, baya kira na a waya, baya mun aike ma, ballantana in san yana tuna da ni. In ban yi maganin ki ba ya kike so yi? Ko kin fi son a yi ta zance na a unguwa?
Haka ne, ba na so a yi zancen ki a unguwa. To yanzu da bai zo ba, ina amfanin baɗi ba rai?
Eh, saboda Allah. Da kin ɗan ban mana kuɗin adashin nan da na je na karɓo, sai mu riƙa gutsira muna ci, ko kafin ya zo ke ya kawo miki.
To yanzu in ban yi maganin shi ba, ya za a yi mu samu wannan abu? Malam, ya za ka shigo gidan nan ba sallama? Me ya faru? Malam, fita. Me ya shigo da kai cikin gidan nan ba sallama? Ka fita na ce maka.
Ki haƙuri, zan yi duk abin da kika ce. Zuwa ne in ganki ne.
To malam, ka fita daga gidan nan, ka je ka yi sallama sannan ka shigo cikin gidan.
Ok, to komai kika ce zan yi.
A dakata. Tunda dai ka riga ka shigo, shi kenan kawai.
Yau baba, kawo kawo in share.
A'a, ka sha ka yi shara kuma?
To kawo kawo mana ke sai in wanke sai in wanke.
Ai ba na so.
Da Allah ki haƙuri da Allah.
Ba na so.
Bai za kawo to ne miki wanke sai in wanke miki ai.
A'a, ba na so, ka ƙyale ni. Ai na yi tunanin ka manta da ni, ba ka kira na a waya. To me kake so in maka?
Ki haƙuri. Zuwa ne mu
Gaskiya ba zan iya ba. Ka je duk abin da baba ta ce to ya riga ya gama.
Ke za ki same ta, ki haƙuri.
Kar ka damu. Zan je in same ta, duk maganar da ya kai da ita. Zan kira ka in gaya maka.
Yawwa. Wallahi na shiga damuwa ne sosai fa. Wallahi ki haƙuri da Allah.
Babu komai.
To shikenan.
Amma ka guje wa gaba.
Babu komai, babu komai in Allah ya yarda.
To ba damuwa, zan mutu.
Ba daidai ba ne kowane malami ya aibata yaren wani ko kuma ƙabilar wani. Ba daidai ba ne ya aibata shi. Duk malamin da ka ji ya ce sai an yi tashin hankali, sai an yi hayaniya, sannan za a yi kira a cikin addinin musulunci, to ka tabbatar wannan malamin ba shi da dogaro ne ko wata hujja a cikin Alƙur'ani ko kuma hadisi. Duk malami na gari baya tsoratar da kai kan ka ji tsoron kansa, sai dai ya tsoratar da kai ka ji tsoron Allah. Domin Allah tabaraka wa ta'ala shine mamallakin komai, shine kowa da komai, mulkinsa yake hannun ƙudurarsa. Kar ka biyo mutum a cikin neman tashin hankali ko haushi wajen faɗa. Domin idan aka ce duk karen da ya haushi sai an kula shi an jefe shi, to wataran sai an nemi tsakuwa ko dutse a filin duniya an rasa.
Na gode malam, Allah ya saka alheri. Na gode, Allah ya saka.
Masha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salam. Ya lafiya lau.
Almajirai.
Alhamdulillah.
Mun sami ku lafiya.
A lafiya kalau.
Baƙi ne ma alaga ta malam. Suna na Fele, abokin aiki na sunansa Mandula, sai mai gidanmu Alhaji Hayatu Jogana.
Amma kai dai ka bani mamaki. Gashi da ka ji lafazin furcin bakinka yayi daidai da na Bahaushe, ko Bahaushe ma musulmi. Amma yaya za ku kasa kiran kanku da sunaye irin nagartattun sunaye waɗanda addinin musulunci ya yi umarni a sa ko a samu albarkarsu, sai kuka sawa kanku sunaye irin sunayen da ba su da wata daraja ko kima, sunaye watakila ma na wani Bayahudi ne ba ku sani ba? Ya aka yi haka?
Ka yi gaskiya alaga ta malam. Shi ɗin ya ɗan taɓa harkar bol ne a da, wato ƙwallo kenan. To ya ƙware wajen wannan fannin sai aka sa mai Fele. Ni ɗin kuma na yi aiki a wani kamfani ne. To saboda gogewa ta a kamfanin ake kira da sunan kamfanin shine Mandula. Amma wannan magana gaskiya ce.
Allah ya sauka. Amma dai bi'isal ismul fusuqu ba'dal imani. Allah subhanahu wata'ala ya ce tir da suna irin na fasikanci na kafirci bayan mutum ya riga ya imani da allantakar Ubangiji da manzantar manzan Allah. Allah ya kyauta.
Amin summa amin.
Alaga ta malam, kamar yadda muka ma bayani, wannan mai gidanmu ne. To a ma'aikatar da yake aiki akwai wasu 'yan miliyoyi sun ɗan yi layar zana. To shine muka zo wurinka domin ya ma bayani.
Kamar ban fahimce ka ba wannan magana taka.
Alagaba ta malam, gaskiya babu wani ɓoye-ɓoye, kamar yadda ka sani a ƙasar nan tamu kowa ɓarawo ne sai dai wanda bai sami damar ba.
Ni ba zan iya shaidawa akan haka ba. Sannan kuma ba adalci ba ne ka haɗa mutane gabaki ɗaya ka yi musu kuɗin goro.
Domin duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah.
Malam, ka san dai yanayin aikin gwamnati. Kowanne gauta ja ne, sai dai in ba a kai shi rana ba.
To Allah ya kyauta. To yanzu ne ta ina nake da alaka da irin waɗannan bayanan naku?
An kusa zuwa bincike ma'aikatar tamu ne, kuma wasu kuɗaɗe ne na kwanta na rubda ciki a kansu, so wanda kuma gaskiya ni ba na son na ɗaga su. Ka san dai sabga tamu ta 'yan siyasa, so nake a bani ɗaurin baki mai ƙarfi wanda wannan magana ba za ta tashi ba. Ko nawa ne, ni kuma a shirye nake in biya ka yadda za ka ji daɗi.
Har ya kashe ne a harkar ku nake jin tausayi ranar da za a turbuɗe ku a cikin wannan ƙasar ku kasa ansa.
Sannan ku ne.
Ya aiki, ya hidima kuma. Wannan dai ƙawata ce, aminiyata. Tana da matsala. To kuma kamar yadda aka saba dai, kai ma ka sani.
Gaskiya ne.
To yanayin aikinta na san ba wanda zai iya mata sai kai, saboda yanayin aikin ka ne.
Wannan haka yake.
Shi yasa na ɗauko ta na kawo ta gurinka.
Gaskiya ne.
To za ta gaya maka da bakinta malam, dan an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Sannu dai.
Yauwa, sannu malam. Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gaji.
Masha Allah. Ya sunan ki?
Suna na Safiya.
To Safiya.
Bukata ta ita ce so nake na auri mijin ƙawata.
Kina son ki aure shi? To kina son ta fita daga gidan ne ki aure shi, ko kina son tana ciki ki shiga?
Ko ma mene, kawai dai ta fita.
Ta fita. Aikin zai yi, amma sai dai akwai wahala.
To.
Wahalarsa kuma wannan ƙawar taki a tsaye take, saboda akwai malamai ta ko'ina ta zuba su suna mata aiki. Kin ga ko in dai har za a karya wannan abin nata lamarin ki ya biya, to dole sai an kashe kuɗi.
Ba matsala, batun kuɗi malam. Ba matsala.
Ai ko ma menene kai malam? Ai bana jin ka, ko ma me kai. Kuɗi kuma za a ba da ko nawa ne, kaka damu. In dai har za ta fitan ita kuma wannan ta shiga, shikenan.
An gama.
Ai tunda mun ɗauko kafan mu har muka taku muka zo wajen ka malam, batun wani matsala ma babu shi.
To abin da za a yi yanzu, za a samu tumakai kamar guda biyu ko uku. Sannan za a samu akuya guda biyu. Sannan za a samu turaruka. Kun san aikin ne dole mu ma da mutanen ɓoye muke aiki. To akwai turaruka masu tsada da za mu samu, wanda da su za mu haɗa mu yi aikin. Su kuma wannan awaki da tumakin in an yanka su, jinin kawai muke buƙata. Da su za mu yi amfani, wanda a tsakiyar makabarta za mu je za a yi wani abu. To kin ga dole mutanenmu za mu sa su je su yi wannan abu. Amma idan hakan babu damuwa, ba matsala ba ne a yi aiki, to mu za a ɗora aiki.
A ba komai, a ɗora shi daga yau ma nake so a fara aikin, ko ba haka ba?
Haka ne.
A ɗora aikin malam, bari a ba da wani abu.
Kaman yawwa.
Shi mai gidan nawa ne. Kuɗin gwamnatin tarayya ya haɗiya. Kin san kwana biyu macijai suna bin ofis ofis suna cin miliyoyin kuɗi. Shi ma abin ya biyo ta ofis ɗinsa. Kuma ana nema a masa tonon siriri. Shi ne muka samu labarinki. In dai mun zo wurin ki ruwa biyu, to wannan magana kamar ta mutu ne.
Wannan zancen naku haka yake. Kamar yadda kuka ji sunana Hajiya Ruwa Biyu, mai boka mai malam. To yanzu so nake ku zaɓa wanne kuke so a ciki. Bokan ko malam?
Ruwa biyu, ke kike da tarin malamai.
Kike tarin bokaye. Alhaji.
Lafiya me haka?
Kin san me ya faru? Wallahi mutumin nan tunda aka yi masa asiri ya ƙi bari na. Duk inda na je bi na yake, gida na je bi na yake, na rasa ya zan yi.
Ai yiri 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 yiri! Wa ya ce asiri ƙarya ne?
Babu.
Yanzu yana ina don uban shi?
Kina ina ne?
Ga uwar ɗaki na.
Hajiya, ina yini? Ina yini, Hajiya?
Lafiya.
Hajiya, dan Allah a taimaka ta dawo. Wallahi kamar zan mutu a nan nake jin ta, Hajiya. Wallahi wani waje a nan, Hajiya.
Da ka san kana son nata ka kora ta gida? Ka wulaƙanta ta?
Kuskure ne. Hajiya, kuskure ne.
Baka san cin ta ba, baka san shan ta ba, baka san suturar ta ba?
Kuskure ne, Hajiya, a yi haƙuri. Da Allah ta dawo.
Gaskiya ne. To na ji za ta dawo.
Yau.
Amma kuma da sharaɗi.
To.
Sai ka bata kuɗin da za ta canza suturar ta da na kayan shafe-shafe da suturarruka, kuma ana so a canza mata yanayin ɗakinta.
To, to, to. Eh, eh. Hajiya, a yi haƙuri, zan ɗauko cek ma yanzu ba ta rubuta duk abin da take so.
To ya kamata.
Za ta koma?
A za ta koma.
Za ta koma, Hajiya?
Za ta koma, kakka damu.
To, to, na gode.
Ɗauko dai amma ka rubuta cek ɗin.
To, to, na gode. Za ta dawo dai, Hajiya. Da Allah a yi haƙuri ta dawo.
Kai! Hmm. To ina jin ku.
Allah baki yawan rai. Da abin da kika niyya gwara abin da kika aikata. Wannan aikin boka ne ko aikin malam?
Wannan aikin boka ne.
Ga inda za a yi aikin.
Shi kuka zaɓa kenan.
Wai ke me ke damun ki?
Ba dole in yi tagumi in shiga halin damuwa ba. Tunda mai kawo min kaji kwata-kwata yanzu ya daina kawo min kaji in ci a cikin gidan nan.
Wato ke ba ma tunanin soyayya ta kike yi da na tafi ban da ba, a ke tunanin kaji ma kike yi. Ni na zo na ganki kina tagumi, na ɗauka a tunanin soyayya ta kike kamar yadda ni ma son kike cikin raina, ba shi ba ne a shi.
Da shi mana, kada fa ka manta. Ka min alkawari kafin mu yi aure, idan muka yi aure zaka dinga bani kaji da duk abin da raina yake so.
Salamu alaikum malam.
Eh? A ina? A'a, a nan ba magana sallama. Ki dai faɗi abin da yake tafa da ke.
Abin da ya kawo ni gurinka, ina so ka taimaka mani akan matsalan da nake da shi na aljanu. Duk wanda ya zo neman aure na baya yiwuwa saboda matsalan aljanun da nake da shi.
Aljanu ne suke damunki.
Eh,
Duk wanda ya zo neman aure gurinki, yauwa sai ya fasa.
haka ne.
Ai, ikon Allah. Ai, aikin naki babba ne. Tunda kin ce a taimaka miki, ai za a taimaka. Abin da nake so da ke, tauba, aljanu ne suke kawo min ƙara. Aljanun wajen kudu ɗin nan, su ɗan furƙyalo, su ɗan matsitsi. Su suke zuwa suke ta'addaba ta, in daina ƙona su. Yau da gobe, ai tunda kin ce taimako ba matsala, za a taimaka. Na ce, abin da nake so da ke, wannan ɗakin na hannun hagu. Amma abin da nake so da ke, duk abin da kika san hijabi ne a jikinki, to ki cire shi, hatta agogon nan na hannunki.
Ko ma me zan iya.
Za ki iya?
Zan iya.
To masha Allah. To. Yana da kyau tashi ki shiga ciki. Shiga ciki. Na fi kan nan mata. Shiga ciki. Duk fa abin da kika san hijabi ne a tare da ke fa ki cire shi. Amma na fuka. Tunda na saba abin nan.
Za mu yi bayani domin ku fahimci menene bokanci, menene tsafi, menene dabo, menene kuma likitanci a cikin addinin Musulunci. Domin wannan wasu abubuwa ne da suka yi kama da juna, wasu suna kallon abu ne iri ɗaya, amma fa ba abu ne iri ɗaya ba. A duk cikin Alƙur'ani, duk ayar da ka sani tun daga Baƙara har zuwa Nasi, duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane irin hadisi ne na Annabi, babu inda aka koyar da cewa ka haɗa wannan wani abu da wannan wani abu ka cutar da wani, babu shi. Babu inda Allah ya koya maka makida yadda za ka ɗora wata masifa akan wani, ya riƙa jin wani nauyi a kansa, ko ya riƙa jin wani zafi a kansa, ko ya riƙa jin wani tsoro a zuciyarsa, har sai ya ɗauki kayansa ya baka, kuma ba da niyyar ka biya shi ba, in bashi ne ko in kyauta ce, ba dan yana so ba karhan. Wannan ba addinin Musulunci ba ne, ko kusa bai yi kama da shi ba. Ba a koyar da wannan a cikin addinin Musulunci ba. Amma a cikin addinin Musulunci akwai maganar ka iya zuwa wajen wanda ifi ka ilimi a wajen Allah ya roƙar maka Allah. Wannan akwai dalili, akwai hujja a cikin Alƙur'ani. Sannan ɗabibi, wane ne ɗan tsubbu, wane ne ɗan ɗubbu? Kalmar tsubbu da Hausawa suke faɗa wata kalma ce da aka aro ta a cikin ɗubbu. Shi kuma ɗubbu kalma ce ta Larabci. Idan an ce ɗubbu, me ake nufi? Abin da ake nufi da ɗubbu, likitanci. Ɗabibi shine wato ma'ana likita. To amma mu a Hausa sai muke cewa ɗan tsubbu. To ɗan tsubbu a Hausa bai yi daidai da ɗan ɗubbu ba. Duk wata Islamic chemist da ka gani ɗubbu ne, abubuwa ne da suka samu daga cikin ɗubbin Nabawi, irin magani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar a hadisinsa, shi ake kira ɗubbu. Kuma zaka ga itatuwa ne ko wasu ake haɗa su su zama garin magani, habbatin sauda, wane ne da shauransu, ga sanin abubuwa barkatai wanda ɗubbin Nabawi ne. To shi ake kira ɗubbu. Amma tsubbu shi ne wanda ya yi kama da malami. Kana ganin sa zaka gan shi da gemu, watakila zaka gan shi da rawani, zaka gan shi da carbi, ko kuma wani ɓangaren zaka gan shi da ɗagaggen wando, ko a wata firka zaka gan shi da baƙar hula. To kwata-kwata bayi da alaƙa da wata firka a cikin firƙoƙin nan, ba malami ba ne shi. Kawai shi ya sanya zai ya haɗa surkulle ne, ya haɗa wancan da wancan, ya cuci wannan da wannan, ya haɗa miji da mata faɗa, ya yi waye, waɗanda 'yan siyasa suke ta kai komo a ɓangaren su a wajensu don su samu biyan buƙatarsu. Wani abun har sai an haɗa da zubar da jini da ɗan adam. Wani rubutu ma idan an tashi yansa da jini za a yi shi, wanda addinin Musulunci kwata-kwata a shari'ar addinin Musulunci wannan ba karɓaɓɓe ba ne. Sannan kuma mun yi magana da ku a wani karatun mu akan istihara. Akwai abin da ya shafi hisabi. Hisabi sananne ne da nassin hadisi. A Imamun Nawawi a cikin littafin Riyadus Salihina ya zo da bayanin hisabi, ga wanda ya karanta in nisa a cikin karatu zai ga haka. Saboda haka da istihara da wannan hisabi abu ne daidai, amma bokanci da duba wannan haramun kada haramun. Wanda duk ice zai maka duba, to wannan ba komai yi maka bai aikata maka haramci. Wannan kwata-kwata ba addinin Musulunci ba ne. Boka ba daidai yake da malami, ɗan tsubbu ba daidai yake da malami ɗan sunna ba wanda yake aikata sunna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ki ji yadda kunya ta kama ni a wajen nan.
Kuma kin yi amfani da laƙanin yadda ya gaya miki?
Yadda ya ce in amfani da ita haka ne.
Yanzu ina laƙanin? Buɗe shi ki ɗiba ki zuba a hannunki na dama. To haɗa hannunki ki mutsuka. Ki mutsuka shi sannan ki ce na mutsuka wannan laƙani da sunan kowane namiji.
Na mutsuka wannan laƙanin da sunan kowane namiji.
Ko ni na kalle shi ko shi ya kalle ni.
Ko ni na kalle shi ko shi ya kalle ni.
Ko ni na yi mai murmushi ko shi ya yi min murmushi.
Ko ni na masa murmushi ko shi ya min murmushi.
Ya ji baya iya ganin kowa a zuciyarsa sai ni.
Ya ji baya iya ganin kowa a zuciyarsa sai ni.
To ki shafa a fuskar ki da jikinki. To shi kenan. Insha Allah. Kar ki damu kin ji?
Malam, wannan kuɗin da na baka ba komai ba ne.
Na'am.
In har aiki yayi kyau zan baka fiye da wannan ɗin. Dan Allah dan Annabi malam, kai ƙoƙari ka shawo min kansa dan Allah dan Annabi.
Kin ga ko ibriti ne shi tunda na dora shi akan allon karfen nan na gama da shi.
To malam, ka taimaka.
Je ki. Je ki.
To na gode. Na ce.
Kuɗi ya zo, kaga kuɗin cin kaji sun samu. Kaga yanzu ka tashi ka je gurin mai alewa da indomi, ka yo min indomi manya guda biyu. Sannan sai ka kawo a haɗa maka da ƙwai guda huɗu. Da biredin ₦60 kacal ya ishe ni.
Kin san Allah? Ruwa biyu kin san abin ya fara yin kyau?
A'a, na gaya miki ai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, Amina. Wata sabon gani. Ko dai makwa kika yi?
Ina makuwa, ruwa biyu mai boka mai malam. Matsala ta ce kawai ta kawo ni.
Matsala? Zauna ki huta. Hankalin ki kwanta sai ki mun bayani. Zauna.
Bismillahirrahmanirrahim. To ni dai kin san abin da ya kawo ni? Wallahi matsaloli nake samu tare da mijina. Da ina da kishiya da ba zai min abin da yake min ba. Kin ga in yi kishiyar na samu sassauci. To shine nake son ki taimaka min. Na san babu mai taimaka min sai ke.
A'a! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikon Allah. Ha ba baiwar Allah. Ke kuma me yi zafi? Ni ina ta'adda Allah ya raba ni da nawa, ke kuma so kike a miki? Me yasa, me ke damun ki? Ha?
To babban abin da yake damuna in baki sani ba. Mijina bana jin daɗin shi. Matsala ce iri-iri. Kin ga in yayo min kishiyar kila na samu wani kwanciyar hankali.
Ikon Allah. Wannan shine daidai wani karkataccen wani. To. Kar ki samu damuwa idan dai matsala ce in aka zo guri na kima kin san an ƙare.
Sosai na san haka.
Za mu je gurin Bulumbutu. Maganan nan da ake miki an wuce gurin. Aikin shi kamar yankan wuka, kar ki damu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, abin da nake so kenan.
Kawai ki saki ranki. Bari in kawo miki abin sha.
Hey.
Jamila, ya biki sha ba?
Zan sha.
To, wato Jamila, ni fa ina da matsalan ga miki shi yasa na kira ki kiran gaggawa.
Me ke faruwa?
Jamila, muna zaune zaman lafiya ni da Ibrahim. Wai babu abin da Ibrahim zai mu albishir da shi, Ibrahim wai zai min kishiya. Ko me ya gano, ko me ta bashi, ko asiri ta yi masa, ko hankalinsa ta jawo. Ban sani ban gaya miki rana tsaka ya za ci ai shi aure zai ƙara.
Wallahi Jamila, duk abin da yake nema ba abin da bana mishi. Da yake namiji butulu ne, wai zai je ƙaro min kishiya.
To ki Habiba, kishiyar ce ba kya so?
Kishiya? Ai wallahi Jamila, da ke min zancen kishiya, to wallahi gwara ke min zancen mutuwa. Me za a yi da kishiya? Allah ya sauwaƙe. Annoba ce fa.
Ni nake da ruwa biyu, mai boka mai malam.
To shi mai ruwa biyun malam ne ko kuma malama?
Aikinta kamar yankan wuka yake.
To yanzu Jamila, me ya kamata a yi?
Ke dai yanzu ke za ki saki bakin aljihunki, ni zan je in gaya mata duk abin da kike buƙata za a yi miki.
Allah Allah, to kin banda abin ki Jamila, aiki kin san ban da matsala wurin kuɗi.
To sai ki